Haihuwar 'yan biyu a mafarki. Wannan mafarki yana daga cikin wanda ake yawan tambaya, ba ga mata mara aure, mata masu aure, har mazan ma. Sai mutum ya ce an yayi mafarki an haifa masa 'yan biyu. Ibnu Sirina ya fassara haihuwar 'yan biyu da alkhairi da arziki mai yawa. Wadda tayi mafarki ta haifi 'yan biyu, to wannan yana nuni a bisa samun yayewa daga cikin damuwa da baƙin ciki. Saboda haka muna fara da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda haihuwar 'yan biyu a bacci yakan nuni a bisa samun tsira daga makirci da maƙarƙashiya. Saboda haka idan ma mafarki kai kaji labarin an haifi 'yan biyu, ba kai ka haifa ba, ba ke kika haifa ba, to wannan yana nuni zaka samu labarai ƙwaya biyu masu kyau wanda za su saka a farin ciki. Kayi mafarki wata mata da ka santa ta haifi 'yan biyu, to wannan yana nuni zata samu wadata ita wannan matar da matsayi maɗaukaki ko da bata da ciki. Wanda wannan yakan nuna bayanin da nake mana cewa mafarki zaka iya gani, za kuma a iya ganin maka. Sannan in kayi mafarki mata wadda take ta kusa da kai, wadda kuka haɗa nasaba da ita, ta haifi 'yan biyu, wannan yana nuni a bisa ƙarin buwaya da samun alfarma. Kamar yadda in kaga matar da baka santa ba ta haifi 'yan biyu wannan ko kika ga, to wannan yana nuni a bisa cikar alkhairai da ni'imomi. Talaka in yayi mafarki da haihuwar 'yan biyu ko kika yi mafarki da haihuwar 'yan biyu, to dalili ne a bisa samun wadata. Wanda yake mai ɓacin rai da damuwa, dalili ne a bisa yayewa. Wanda ake bin sa bashi zai biya bashin sa. Wanda yayi tafiya, tafiyan nan za a sa mai albarka a ciki, zai samu sauƙin al'amari. Budurwar da bata da aure ana mata bishara da aure ne. Namijin da bai da aure ana masa bishara da samun aure. Abinda ba'a so su ɓarin su ne ba'a so, musamman ayi ɓarin su aga kuma jini ya biyo baya, to wannan ba'a son haka. Idan akayi mafarkin haihuwar 'yan biyu kuma aka gansu duk mata ne, to wannan yana nuni a bisa samun yayewa da tsira daga damuwa. Wadda tayi mafarki ta haifi 'yan biyu mata masu kama da juna, wannan yana nuni zata fita daga cikin tsanani da damuwa da matsaltsalu. Idan akayi mafarki an haifi 'yan biyu, wato wanda ba kaman su ɗaya ba, mata, to wannan shima yana nuni a bisa biyan bashi haka. Sannan ayi mafarkin 'yan biyu mata kuma a fara shayar da su, to wannan yana nuni a bisa mutum yana da juriya, ko ke da kika yi mafarkin kin haihu ɗin kina da juriya, ko wadda aka gani ta haihu a mafarki tana da juriya haka. Saboda haka wannan duka haihuwar mata kenan. To su kuma haihuwar maza fa, su kuma yana nuni a bisa samun arziki, amma arzikin da yake mai wuyar samu, amma zaki same shi ko zaka same shi. Sannan za a ƙara samun yalwa bayan an samu arzikin, zai dinga haɓaka. Sannan aka haife su kyawawa maza 'yan biyu, wannan yana nuni a bisa farin ciki bayan damuwa da ɓacin rai haka. Da kuma ƙarin kwarjini da samun alfarma da fita daga cikin ƙunci da samun ɗauki da taimakon wasu. Wanda taga ta haifi 'yan biyu haihuwa normal, ba irin ta operation da shauransu ba, to wannan yana nuni a bisa tafiyar damuwa mai tsanani. Ba'a so a ga an haifi wato 'yan biyu maza kuma ba su da lafiya. Wannan ba'a so, sai a ce ayi addu'a. Aka haifi mace da namiji kuma, wato hanyoyin arziki iri daban-daban za su bayyana, kuma arzikin mai yawa, hanyoyi daban-daban. Mace da namiji kenan. To wannan yana nuni hanyoyin arziki za su yi yawa, kuɗi, arziki ya shigo ta nan, ya shigo ta nan, ya shigo ta nan. Saboda haka shima alkhairi ne. Ba'a son a haifi 'yan biyun a ga sun rasu, wannan shima ba'a so. 'Yan biyu a haife su guda biyu, 'yan huɗu kenan, wannan shima alkhairi ne, tafiyar baƙin ciki ne, Da ɓacin rai. Saboda haka wannan duka abubuwa su ne bayanan da malamai suka yi dangane da haihuwar 'yan biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.